Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Officer Jawahir.
Sa ina yini?
Lafiya lau. Sarkin na'ura.
Kuma sarkin bincike ba.
Wa. Kuma Jawahir, abin naki ma har da tsokana? Haba Officer Jawahir.
Allah ya taimake ka, wallahi babu wani zolaya. Ko da yake na gani a binciken ne shi yasa na faɗa haka.
To, wonderful. Wato binciken ma ya tashi da kan normal civilian har da mu kanmu jami'an tsaron ana binciken mu. Well, that's how the work supposed to be. Lallai ka. Oh, Odo, Jawahir.
Sa.
Purposely, I have something to discuss with you.
Okay.
Which is very important. Magana ce akan wannan yarinyar Zahra wacce kike tracking a kai.
Okay.
Nake so ki ɗan gaya min wani some information about her.
Ina ne ɗakin su Umma?
Ga can ana duba ta.
Wani ɗaki ne?
Ga can ana duba ta.
Na gaji.
Eh, Lafiya lau.
Ya aiki?
Eh,
Muna so mu shiga mu ganta ne.
Zai ki ganta. Komai ya zo da sauƙi, ta samu sauƙi sosai.
Dakta, yanzu tana numfashi?
Eh, kada ki daga hankalinka, komai na da sauƙi sosai, ta sami sauƙi sosai. Eh, ba matsala, no problem. Yeah? Understand?
Je.
Je, Je reception ki gana mu.
Je mana. Ba da kike yi ba wai wannan ba.
It's okay. The temperature is okay. Komi na normal. Ya yi daidai. Mama, how do you feel now? Jiki ya yi sauki sosai ko?
Thank you, doctor.
To ya yi kyau sosai.
Na gode.
Alhaji Lukman, a yi kokari duka abin da na faɗi da ke yi shi. Eh? All what I told you, you have to do it. You hear? Yes. Allah ya kawo sauki ba. Allah ya kara sauki.
Sannu. Allah ya sauke.
Sannu Umma.
Ba da lafiya.
Amma Allah ya kara sauki.
Amin.
Zan zo
Sai ki sami na
Eh, zan zo in same ka. Thank you.
Ina Aisha?
Aisha ta ɗan tafi ne, za ta dawo.
To.
Sannu Umma.
Ya.
Allah ya baki lafiya. Allah ya sauke.
Hello, Aisha. Eh, ba wata matsala, yanzu ma daktan ya fita. Ga Umma. Ga ta.
Assalamu alaikum. Lafiya lau. Alhamdulillah. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Yawwa, na gode. Yawwa. Ya kuke? To shi ke. Yawwa, na gode. To, yawwa, ga Asma'u. Amin, na gode.
Amma dai jikin da ƙarfi yanzu.
A jiki ya yi sauƙi kam, na gode, alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya sauke.
Amin.
Sannu Umma.
Inspector, menene haɗinka da wannan kes ɗin yanzu kuma? Bayan an karɓe komai an danƙa mini.
Sa na zo wajen ofisa Jawahir ne.
Ko dai akwai wani abu da ka fara bincike a kai kake so mu mai da hankali a kansa?
Eh to, dama na yi tunanin hakan. More especially akan ita ƙawayen ita wannan yarinyar wacce aka nema aka rasa ta bata. Shine na zo nake son ɗan ƙara ba da wani information akan a dage dantse wajen ganin an samu information a kansu. Ƙila zai iya ba mu wani link da za a samu abin da ake buƙata.
To whatever may be the case ka tuno, did you supposed to meet her? Ai ni ya kamata ka zo ka samu. Saboda ni ne in charge.
Gaskiya ne sa, ai na da na zo na biyo ta office ɗin naka sai na ga kamar you are not in. To sai na ci bara zo kai tsaye, ban sani ko kana cikin nan, kuma sai na fara wa Jawahir magana. I'm sorry that. Yanzu za mu iya zuwa office ɗin naka sai.
Ya jikin Umma? Ina ta jira ka fito.
Relax, jikinta da sauƙi. 120 over 80 ma jininta. She's in very good condition. Samu sauƙi wallahi. Ai na dawo na ji kina tare da ƙawa, sai na shiga cikin ɗaki. In shirya.
To dama ina ta jira ka fito ne, ka bani kin moto in je in ganta. Ko kai za ka kai ni?
Kin mota? Wai me mota ta yi ne ake ta irin wannan tambaye-tambaye akan mota? I don't understand. Jiya ƙaninki ga ƙanwaki ga abubuwa irin wannan. Wai motar nan kun san gyaran nawa ne mata kuwa? San ce baya wuce mota a bada mota ai motar nan ma ɗage ta zan gaba ɗaya duk a huta. Wallahi ɗage ta zan. Mota mota. It's good ki je ki duba ta, sai in baki kuɗin mota, ga kuɗin a Daidaita Sahu, ki je ki duba ta. Gashi, ki je ki duba ta. Allah ya ba ta lafiya. Ki je ki duba ta. Ki je ki duba ta. Wannan ya canza mota, wannan zance mota.
Hello, sister.
Hello, aunty.
Ya kike? Ya jikin Umma?
Garau, kamar yadda muka baro ta ɗazu a asibiti.
Masha Allah. Yanzu abin naki ne kuma ko kuma wani abu ne?
Ina ɗan uwan nawa ne, aunty?
Ya shiga wanka yanzun nan.
To, don Allah ki buɗe boot ɗin motarsa. Daga ɓangaren danjar hagu. Za ki ga wata baƙar leda daga lungu. Ki ɗauko, ki ɓoye min, amma kar ki buɗe. Ki ajiye min, amma don Allah kar ki buɗe ki ga abin da yake ciki.
To ba matsala, ni dai abin da zan yi shine yana fitowa daga wanka zan faɗa masa don ya ɗauko da hannunsa, saboda wannan kwatancin naki sai shi zai gane.
A'a anti, ko ke na ce kar ki buɗe? Don Allah don Annabi kar ki faɗa masa.
To malama, sai kin zo karɓa.
Shikenan, na gode.
Aisha, Aisha, Aisha. Ba ni mukullin, ba ni mukullin na ce. Ha? Wani irin abu ne haka ne?
Kayan Asma'u ne nake so na cire mata, ta kira ni ne a waya. Za ta zo ta karɓa yanzu.
Na rasa wani bala'i Asma'u take nema a cikin motar nan. Wani bala'i Asma'u take nema a cikin motar nan. Ah! Ah! Me take nema a cikin motar nan?
Ni ma na rasa mai ta ajiye.
Je ki buɗe min gate da Allah, je ki buɗe min gate. Buɗe min gate in na fita ki rufe, jira na ake yi. Buɗe min gate na ce. Ki buɗe gate na ce.
Ashe bai tafi da wayarsa ba ma. Ai wannan alamar cewa akwai damuwa kenan. What is wrong? Me ke faruwa ne? He has refused to talk to me. Me matsalar ne? Me zan yi?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau gida.
Kash, sai dai kayi rashin sa'a. Hajiya ba ta nan, an mata rasuwa da sassafe sun tafi.
Ina ta tafi?
Ta tafi Kaduna awa 2 da ya wuce, don na tabbatar ma yanzu sun shiga.
To ke ɗin a nan kike?
Eh, ni a nan gidan nake, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan.
Lokacin da Zara ta ɓata kina cikin gidan nan ne?
Eh, ina nan lokacin da Zara ta ɓata, mun shiga tashin hankali a gidan nan matuƙa.
Wa yake kai Zara a lokacin kafin ta ɓata makaranta kuma ya je ya ɗauko ta?
Eh, akwai wani direban gidan nan. Shi yake kai ta makaranta ranar Monday zuwa Juma'a, don shi yake kai ta kuma ya ɗauko ta.
Ina direban yake yanzu?
Hajiya ta sallame shi tun da jimawa.
Ta sallame shi? Me ya faru? Ta sallame shi.
Ka daina bari kuna yawan samun matsala da Hajiya. Ka san Hajiya tana da saurin hawa kuma tana da saurin sauka. To kai da ka zo nema, me zai hana ba za ka yi haƙuri ba? Haƙuri ya kamata ka yi har ka samu abin da ka fito nema.
Da kin san irin cin mutuncin da ta yi min, da baki faɗi haka ba. Ki fa sani fa, abin da Hajiya ta yi min, wallahi irin cin mutuncin da ta yi min ko kare ba zai ci ba. Ni fa ɗan adam ne, kuma ɗan adam mutum ne mai karama.
Idan har ka ce za ka biye ma zuciya, wallahi kai kanka baka san iya inda za ka je kai aikin direba. Sai ka irga gurin ya fi guda 1000. Amma me idan kana da haƙuri, sai ka cimma nasarar abin da baka yi tsammanin za ka samu a rayuwa ba ma. Saboda haka shi bawa haƙuri ne a rayuwa ya kamata ya sa ka ci gaba Inusa. Ni dai ina mai shawartanka da ka yi haƙuri.
Tuƙi fa a gidan wani ba yana nufin ka zubar da ƙimar ka ba ne. Haƙƙina fa nake nema. Bai kamata kuma dan na riƙe haƙƙina ya zama na a ce na zama abin tattakawa ba.
Shawara ce nake baka.
Na gode. Amma fa tuƙi a gidan wani ba yana nufin kuma ka zubar da kimar ka da mutane za su tattaka ka su ci ma mutunci ba. Haƙƙina fa nake kuma ban saɓa wa ƙa'idoji ba.
Amma kuma Hajiya da ta kore shi, wani aiki ya je ya kama yake ko kuma wace sana'a yake?
Gaskiya ba ni da masaniya a kan haka, tun da ya bar gidan nan ni ban san inda yake ba.
Wai ita Hajiya irin mai matsantawa ma'aikata ne haka ku kamar da kuke ƙarƙashinta?
Gaskiya ba ta da matsi, tana da zafi kuma tana da saurin sauka.
Kuma zan dawo. Kuma kina jina da Allah akwai provision na wani lokacin idan ta kama za mu ɗan zo za mu ɗan yi magana da ke ma kanki saboda ki ɗan ba mu wata ƴar gudunmawa wajen samo mafita akan ɓatanta insha Allah.
Yallaɓai, ni menene nawa a ciki?
Kar ki damu. Ba wani abu ba ne, hakan zai bala'in taimaka mana ko kuma in ce zai ba mu gudunmawa sosai wajen gano sila ta ɓatan Zara. Kar ki damu. Thank you, na gode. Kaga. Malam. Zo mana da Allah. Ya ka minti ɗaya. Zo mana tsallako. Tsallako. Na gajiya. A nan kake?
A nan nake.
A ina?
Kace?
A ina kake?
Ni? A gidan Alhaji Hashim nake aiki.
Me aikin ka gidan Alhaji Hashim?
Ni mai ban ruwan fulawa ne.
Sannan kuma da ɗan aikace-aikace na cikin gida, ɗan goge-goge in ya samu sai ne.
Ka san Muttaka driver?
Ga daɗe, to Muttaka direba ai dole sai shi, abokin aiki na ne ai.
Wanda aka fi sani da na Ladi?
Shi ne direban Zara. Shi yake kai ta makaranta kuma shi ke zuwa ya ɗauko ta. Ko? Eh?
Ko yana nan yanzu?
Muttaka direba? Kai! Ranka daɗe. Ai Hajiya korarsa ta yi fata-fata, ta yi masa kaca-kaca, ta kore shi, korar wulaƙanci.
To, it's alright.
Mai daɗin ɗanɗano. Mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Ya kika je?
Quick Active Curry shine sinadarin girki na kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder. Ku neme shi, naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Bi mana.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu.